HBC.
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 Ke gabatar muku da.
Abubuwan da suke hana maza haihuwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwa musulmi. Ina ƙara gode wa Allah Ubangiji da ya ƙara haɗa mu da ku a wannan lokaci domin ci gaba da ƙara ba da gudunmawa game da cututtuka da suke damun iyayenmu maza, manya da yara. To insha Allahu a yau za mu yi magana akan matsala wadda take haifarwa da ɗa namiji ya kasa haihuwa gabaki ɗaya a cikin jikinsa. Wannan matsala dai muna kiranta da ita ce iltihabu tanasulul zukuri, wato male infertility, wato matsalar rashin haihuwa ga ɗa namiji. Wannan matsala da mutane da yawa suke fama da ita, suna faruwa da ita ne a lokacin da Ubangiji ya halicce su, suka girma, suka mallaki hankalin kansu. To sakamakon shigar wasu ƙwayoyin cuta sai su fara haifar da wannan matsala. Na farko dai akwai abin da muke kira da abdominal condition of the testes, wato iltihabul kasiya, wato ana samun ƙwayoyin cuta na bacterial infection wanda suke kama 'ya'yan maraina na ɗa namiji, wa'inda wa'innan 'ya'yan marainan guda biyu ne Ubangiji ya samar da su, kuma kowanne akwai irin aikin da yake yi. Na ɓangaren hannun dama, Ubangiji ya samar da shi ne ya ringa samar wa ɗan adam wanda ya balaga ruwan sperm tare da ƙwayayen halitta na chromosome. Sannan kuma akwai ɗan uwansa wanda shi kuma shi ne ake kiransa da left test, abin nan left test, abin nan testicle, wato ɗan maraina na ɓangaren hannun hagu. Shi kuma Ubangiji ya samar da wannan domin ya ringa samar da gashi a jikin mutum, irin na hammata da kuma na gaban ɗa namiji da kuma gemu. Wannan Ubangiji shi sanya wakilci domin ya ringa kula da wa'innan abubuwa gabaki ɗaya. To idan aka samu cewa wannan ƙwayar cutar iltihabul kasiya otitis ta kama wa'innan 'ya'yan maraina da kuma wasu ɗakuna da suke samar da ruwan estrogen da kuma ruwan androgen. Akwai abin da muke kira da Leydig cell, wannan shi yake samar da ruwan androgen. Sannan kuma akwai Sertoli cells, wannan kuma shi yake sa ruwan sperm ya yi kauri, sannan kuma yana samar da testosterone a jikin mutum. Idan aka samu cewa wa'innan ruwaye Ubangiji ya samar da su a jikin mutum, wasu ƙwayoyin cuta sun zo sun kama 'ya'yan maraina kuma sun kama wa'innan tubalin halitta na Sertoli cell da kuma Leydig cell, to sai ya zamana cewa ruwan sperm ba zai iya fitowa daga cikin 'ya'yan marainan mutum ya taho zuwa vas deferens ba, saboda ba sa producing ɗin shi ma gabaki ɗaya su 'ya'yan marainan. To idan aka samu hakan ta faru, sai ya zamana cewa mutum ba zai iya haihuwa ba, wanda kuma asalin ƙwayayen halitta suna saukowa ne daga cikin ƙwayayen halitta. To wanda idan aka samu cewa an haɗu da wannan matsala, to mutum ba zai samu haihuwa ba gabaki ɗaya, saboda sai wannan ruwan androgen ɗin ya fito daga cikin 'ya'yan maraina, epididymis ya yi providing shi, ya ba shi sanyi, sannan ya ba shi kariya daga dukkanin wani abubuwa na sinadarai na bacteria tukuna, sannan ya biyo bututun vas deferens ya fito ya taho ya bi prostate gland, sannan kuma ya bi capillaries network, wato jijiyoyi na jikin mutum, da kuma bloodstream. To daga nan sai Ubangiji ya tura mutum wannan ruwan androgen ya tafi zuwa ina? Zuwa wani ɗaki da muke kiransa da almihad, wato hypothalamus kenan. A cikin wannan ɗaki na hypothalamus akwai abin da ake cewa gudatus nasulus zukuri, wato gonad kenan.
Wato ɗakin ruwan balaga. Idan wannan ruwa na androgen ya shiga, yana fito da wani ruwa da ake ce masa alharmon tanasulul zukuri, wato ruwan balaga ga ɗa namiji, shine gonadotropic hormone. Wannan ruwan gonadotropic hormone idan ya fito, yakan tafi zuwa wani ɗaki shi ma a cikin ƙwaƙwalwa wanda ake kiransa da mai pituitary gland a turance, da Larabci kuma gudatun nakamiyya. To da zarar wannan ruwa ya shiga cikin wannan ɗaki na gutun nakamiyya, to daga nan ne mutum yake iya samun ƙwayayen halitta wanda ake kiransu da luteinizing hormone da kuma mai follicle stimulating hormone, alharmonal lutein da kuma alharmonal drep a Larabci, wato ruwan ƙwan halitta da kuma ruwan da yake renon ƙwan halitta. Idan aka samu cewa wayannan ruwayen sun fito, to sukan gangaro su to zuwa mai saman ƙoda cikin ina, wato adrenal gland, wato ita ce gudatar kazari. Idan suka shiga nan, suna zuƙar wani ruwa da ake ce masa alharmonal kazari, wato mai adrenal hormones. Wannan ruwan akwai sinadarin magani a jikinsa, sannan kuma akwai hydrocortisone, sannan kuma akwai adrenocorticotropic a cikinsa, wanda yake ba wa ƙwayayen halitta ƙarfi da kuma ƙara musu lafiya a jikinsu, don ya zama cewa sun zama chromosome. To idan ya zama cewa sun zuƙi wannan ruwa, suna ƙara biyo jijiyoyin halitta su dawo dai zuwa cikin wannan 'ya'yan marainan naka sai su zauna. To daga nan ne shine idan Allah ya kaddara zaka samu rabo, to shine zaka idan ka sadu ƙwai ya shiga na ɓangaren chromosome naka ya da kuma ovum and spermatozoa na 'ya mace, to shine ake iya samun ɗa. To idan aka samu cewa, kamar yadda na faɗa a baya, 'ya'yan marainan ma gabaki ɗaya ba su da lafiya, to dukkanin wannan aikin gabaki ɗaya ba zai yiwu ba, balle ma ka samu haihuwa. Sannan kuma akwai abu na biyu, shine blockage of vas deferens, wato kullewar tantanin ruwan sperm. Idan ya zama cewa wani tumor alwaramu ya fito a bakin gurin, to ko da a ce 'ya'yan marinan ka lafiya lau suke, shi kuma suna samar da ruwan sperm, idan ruwan sperm ya fito, to wannan hanyar ba za ta bar shi ya fita har ya fito zuwa 'ya'yan marinan ka, ko kuma ya zama cewa in ma zai fito yana fitowa kaɗan. To wannan ita ce matsala wadda take haifar da me? Take haifar da rashin haihuwa ga ɗa namiji. Sannan abu na uku, akwai problem with sperm, wato ya zama cewa daga cikin 'ya'yan marinanka semen ga baki ɗaya zama cewa baya yin aikin sa yadda ya kamata gurin samar da ruwan niɗifa, sai zama cewa to ga baki ɗaya idan ya samar da ruwan sperm, ya zama cewa babu ƙwayayen kuma halitta a jikinsa. To daga nan sai zama cewa mutum baya iya samun haihuwa a jikinsa ga baki ɗaya, sai ya zama masa jiki kuma daga nan ma yakan iya zama na gado, wadda ya zama cewa ya bi jikin gabaki ɗaya. To wannan shine bayanin abubuwa a taƙaice, dai ba gabaki ɗaya muka ba, akwai sauran abubuwa. To amma insha Allahu a yi na gaba, insha Allahu za mu ƙarasa ragowar abubuwan da suke haifarwa da ɗa namiji rashin haihuwa a jikinsa, da kuma abubuwan da ya kamata ya ringa yin amfani da shi domin ya kare kansa. In kuma ya kasance a cikin wannan matsala, to akwai insha Allahu gudunmawa da za a bashi insha Allahu, kuma zai iya samun wayannan ƙwayayen ko da sun yi bacci ko kuma sun mutu, insha Allahu in Allah ya ga dama a cikin ikonsa, to zai iya bashi lafiya. To wannan shine bayanin insha Allahu da zan yi a taƙaice. Da dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya, sai ya kira mu a nan waya kamar haka: 080 9051 3512. Insha Allahu dukkanin wata gudunmawa da ake buƙata, idan an kira, insha Allahu za a samu. Wannan shine a taƙaice. Ma'assalam.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.